Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗalibai na gida, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Auladun Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira li Tahfizul Qur'anil Karim. Sunana Amina Mustapha. Ɗalibai na gida, idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a shafi na 15, wanda muka yi muku gwaji na ɗaya da na biyu a ƙarƙashin darasi na uku, wato a darasu salis. To a yau insha Allahu za mu tashi a gwaji na uku, wanda yake ƙarƙashin darasi na uku shi ma, kuma ya faɗo a shafi na 15. Gashi kamar haka: Imla'ul faraga fi ma yali bi wad'il kalimatil munasiba min al kalimatit taliya. Za mu cika wa'innan ɓangarori tare da kalmomin da ya dace da su. Wato kalmomin da za a cika da su su ne wa'innan da zan kira: Jamilun, mai kyau; wasihun, mai datti; maftuhun, buɗaɗɗe; harun, mai zafi; saƙilun, mai nauyi; khafifun, mara nauyi. Na ɗaya shine alhajaru, wato dutse. Kalmar da ya kamata a cike da shi shine saƙilu, wato alhajaru saƙilu, dutse mai nauyi. Albabu, kalmar da ya kamata a cike da shi shine maftuhun. Albabu maftuhun, ƙofa buɗaɗɗe. Alƙamaru, kalmar da ya kamata a cike da shi shine jamilun. Alƙamaru jamilun, wata mai kyau. Alwaraƙu, kalmar da ya kamata a cike da shi shine khafifun. Alwaraƙu khafifun, fallen takarda mara nauyi. Almindilu, kalmar da ya kamata a cike da shi shine wasihun. Almindilu wasihun, wato handkerchief mai datti. Allabanu, kalmar da ya kamata a cike da shi shine harun, wato allabanu harun, wato madara mai zafi. Ɗalibai na gida, ku yi haƙuri daga kaɗan ɗin da aka samu. Wato insha Allahu a haɗuwarmu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wato har yanzu dai muna ƙarƙashin darasi na uku ne a cikin littafin Durusul Lugatul Arabiyya. Idan ba ku manta dai, sunana Amina Mustapha. Wa'assalam.